In ka bayar, Allah sai ya baka.
ولا تبسطها كل البسط.
Allah ya ce kuma kar ka ɗauki abin da yake hannunka ka ce an yi wa'azi, an ja aya, ha antum haula, an ja ayoyi, an shajja'a mutane, sai ka ce na ɗauki dukiyan ka, ɗauki dukiyanka irin na su Sayyidina Umar ko Abubakar ko na su sahabbai da aka bada tarihin su, ka ɗauki dukiyanka gaba ɗaya ka bayar. In ka bayar fa ga abu, in ka hana ga abin da zai faru, in ka bayar duka kuma ga abin da zai faru.
فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce sai ka zama abun zargi kuma abun tunkuɗewa ga rahama. Sai a ce ai wani abun ma yanzu babu, ba ta da komi. Wata ma in aka samu mai gulma sai ta yi haka da bakinta, ai yanzu ba komi, ba komi, komi ya kare.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ya ce ni Ubangiji ni ne nake shimfiɗa arziki ga wanda nake so in ba ta arziki, ko kin san ta talaka ne a wayi gari kuma ta zama mai kuɗi. Allah ya ce ni ne nake yin wannan, ba kowa yake yi ba, ni Allah ni nake yi.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce lalle game da bayi wato mai ba da labari ne kuma mai gani halin da bayi suke ciki.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Ba mun ƙirga ɗaya ba yanzu, kar ka dunkule hannu ba. To na biyu sai ya ce wala taqtulu
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Wala taqtulu auladukum khashyata imlaq, wato kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Idan kina da ƴaƴa mata da ƴaƴa maza akwai fa'ida. Yanzu ku mata, idan mata Allah ya bata ƴaƴa maza da ƴaƴa mata, kun gane tana da su ko? To ƴaƴa mata suna tausayin babansu, ƴaƴa maza kuma sun fi tausayin jatumarsu. Ku kalla da kyau ku gani. To bayan haka nan, to ke an baki ƴaƴa mata, menene zai saki ki family planner? Kina da abin da zaki ciyar da su, kina tarbiyyar da su karatun Qur'ani, kina karantar da su addini, kina da abin da za ku ci daidai gwargwado, me zai saki family planner? Amma idan babu tarbiyya, babu yadda zaki ku karantar da su, ba ku da hanya, ba ku kaza, don ku yi tazaran aihuwa, waɗansu malamai suna ganin ba laifi ba ne, wasu malamai, amma wasu malamai suna ganin laifi ne. Ai Allahn da ya aiko su ya
نحن نرزقهم وإياكم.
Ga dalilinsu suka ce ai Allah ma ya ce ba ma 'ya'yan ba, ku iyayen ma ni ne nake azarta ku, ba ma 'ya'yan ba tukuna. Don haka 'ya'ya bai hanawa. In kuma Allah ya baka 'ya'ya, tsawata musu, kar ka bar yaro yana kashi a kwance, kar ka bar yaro yana kashi a kwance da gangan wai kai ƙauna so. Kuma kar ka bar yaro da safe in ya tashi ba kwa zuwa kuna duba ɗakinsu, da dare in sun zo ku duba wani abokanai suka jawo, waye suke hurɗa da su. Wannan shine yake kawo rashin tarbiyya. Kuma kar ku bar ƴa na mace ba ta yi aure ba, sana'anta babu ƙarfi, ku ganta da ƙarfi da yaji tana kawo kuɗi yana wuce gona da iri, ba ta yi aure ba. Amma in kun san source ɗin inda take samun kuɗi, wannan babu laifi. Kila tana da wanda zai aure ta, kila yana da kuɗi, yana zuwa iya bata kowane rana zai bata miliyan 1 kyauta. Abu ya baka mamaki. To a saurara. A saurara, a saurara, a saurara. To kowane rana zai zo ya bata naira 200. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين.
To yanzu gashi nan, idan kana da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza, 'ya'ya mata malamai sun gano mazan ma ana samu, amma mafi yawa 'ya'ya mata sun fi tausayi. Ga assignment, yanzu ka aurar da 'yarka, ka aurar da ita tana shekara 18 ko 20 ko 22 ta gama jami'a, sai ka aurar da ita, wanda suka yi jami'a da wuri kenan. To ka aurar da ita, da ka aurar da ita nan, in sha ma Allahu, in dai wannan 'yar tana da wani sana'a da aka koya mata, irin foundation da suke koya musu wani wata kafin ta gama makaranta ta yi ta iya, ta je ta kwasa-kwasai, ta samo, ta iya midwifery, ta iya, kaga za ta zama ungozoma ko a anguwa. Kaga in ta karɓi haihuwa za a dan bata kuɗi, za ta ɗan yi wani abubuwa, kuma tana da lasin.
Wanda gwamnati ta bata. To misali yanzu wannan yarinya in garinku daban ne da ita, in sha ma Allahu in za ta zo gida ta ga gida, wala sai ta kawo kuka, saboda mu a ƙasan Hausa dole ne a sa kuka number one.